Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci, kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da wata tsaraba, wato tsarabar maganin matsaloli, wato ciwo na gaɓoɓi, gaɓoɓin jiki. Gaɓoɓin jikinka suna ciwo ko targaɗe ko dai wata matsala da ta samu akan daidai gwiwa ko join join na 'yan yatsu, haka nan duk inda dai gaba take a jikin mutum, mahaɗar ƙashi kenan inda majina take zama. To wannan guri inda ya samu matsala kowace iri ce, to insha Allah aka yi amfani da wannan laƙani da zamu bayar, to za a samu sauƙi cikin yardar Allah. Sai dai kafin mu yi muku abubuwan bayanin abubuwan da za a haɗa domin magance wannan matsalar, idan zuwan ku na farko kenan channel ɗinmu, wato Musa Gyara Kayanka, sai ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku, ku haɗa da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai da zarar mun sa a YouTube, za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To da farko, abubuwan da za a haɗa domin magance wannan matsala ta ciwon gaɓoɓin jiki ko kuma kamar taɓuwar ƙashi haka na gaɓoɓin ƙashi ko kuma tsagewar ƙashi ma kansa, ana amfani da wannan haɗi. Idan Allah ya yarda za a samu waraka, za a samu sauƙi. To abubuwan da za a haɗa dai domin magance wannan matsala abubuwa ne guda biyu, za a neme su a Islamic medicine, wato Islamic chemist, inda ake saida magunguna na musulunci. Idan ka je shago inda ake saida shagon magungunan musulunci, sai ka ce a baka habbatus sauda, garinta, garin habbatus sauda, ko a baka 'ya'yan habbatus sauda ka niƙe su su koma gari su yi laushi da kyau yadda ya kamata, ko kuma a baka garin idan garin ka samu ya wadatar, in kuma 'ya'yan ka samu ka saya ka daka. Aƙalla ka samu garin nan, garin 'ya'yan habbatus sauda ya kai kamar cikin gwangwanin madara, wato Peak milk. Idan ka samu daidai misali kamar haka, sai ka samu man zaitun kuma, wato sai ka ce su baka man zaitun. Shi kuma man zaitun ana so adadin yawansa ya kai kamar kimanin cikin gwangwanin madara biyu, wato Peak milk, gwangwanin madara ta ruwa kenan. Idan aka samu yawan man zaitun ya kai cikin gwangwanin madara biyu, sai a kawo wannan garin habbatus sauda ɗin, sai a zuba cikin man zaitun ɗin nan, sai a cikin wani guri mai ɗan girma, wani kwano haka mai kyau, sai a gauraye su, a gauraye su. Idan aka gauraye su, sai a samu garwashin wuta, sai a ɗora a sama, sai ya dahu, ya dahu, ya dahu, ya dahu, ya dahu da kyau, ya ɗan tafasa, ya dahu haka kamar ya soyu kenan, sai a sauke shi, sai a samu wani guri a zuba shi, wani abu mai marfi kamar wata kwalba haka wacce za ta ɗauke shi, sai a zuba shi shi kenan, sai a riƙa shafawa sau uku a rana. A shafa da safe, a shafa da rana, a shafa in za a kwanta barci, a gurin da yake wannan ciwon, ko a yatsu ne, ko a gwiwar hannu, ko a gwiwar kafa, ko a gwiwar yatsun hannu ko na kafa ne, duk inda yake da matsala, ko a singalalin kafa ne, matuƙar misali tsagewar kashi kenan, to matsala dai ta kashi akan irin wannan, to insha Allahu ana dacewa da wannan haɗi. Saboda haka ga wannan haɗi mun ba ku kyauta fi sabilillahi. Dukkan wani magani da muke bayarwa, da zarar an gwada an dace, Allah ya bada waraka, a daure a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, abin da ya sawaka shine abin sadakar magungunan da muke ba ku fi sabilillahi. Kada ku mance ku danna mana subscribe. Ni Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan lakani kyauta fi sabilillahi, mai lambar waya 080 36 47 24 02. A tuntuɓe ni ta wannan lambar waya domin neman ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.